Doka ta fara aiki. A wani yanayi na mayar da al'umma su bi hanya ɗoɗar, hanyar da doka ta shimfiɗa a bi domin a yi amfani da ita wajen zamantakewa yau da kullum a babban birnin ƙasa, wato Yamai. An shimfiɗa wata babbar doka wadda ta bayar da dama a yi aiki da ita sau da ƙafa, idan mutum ya ƙi ji kuma ba zai ƙi gani ba. A jiya muka wuni da labari yanda hukumomi a birnin Yamai suka fara sakkare ko kuma kulle motocin da aka ajiye su, wato layi, wato aka ajiye su sama titi ba bisa ƙa'ida ba. A wata doka ta musamman a kwanakin da suka gabata, gubernar, wato gwamnan jihar Yamai, General de Brigade Asman Haruna, ya bayyana cewa duk wani wanda ya ajiye mota ba bisa ƙa'ida ba ko wuraren da doka ta hana a ajiye, hatta da bakin gidanka, idan har za ka ajiye ba kamar yadda doka ta umarta ba, to a shirye hukuma take ta ladabtar da kai domin ka dawo kan hanya. To a halin yanzu wannan dokar ta fara aiki bayan da aka bayar da ita, aka ce nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan doka za ta fara aiki kamar yadda General de Brigade ya bayyana a wato ga 'yan ƙasa da kuma bayyana ta ga shafi ko kuma ga gidan talabijin na ƙasa, wato RTN. Mutane da dama sun sha bayyana albarkacin bakinsu, wasu suna ganin cewa wannan tsoratarwa ne kawai ko kuma hanyar da za a bi ne kawai domin a sanya mutane su bi doka. Sai dai kasantuwar al'ummar mu na Nijar mutane ne masu taurin kai, har idan ba sun ji abu ya zama da gaske ba. Mutane ne wanda wani lokaci, musamman ma masu 'yan kuɗin nan, suna gani kan cewa babu wata doka wadda za ta iya ladabtar da su, ko kuma hukumomin ƙasa za su haɗi ne kawai amma ba za su cika ba. To nan da kuke gani wasu motoci ne wanda a halin yanzu tuni an kulle su, wanda tun a jiya muka samu wannan hotunan, wanda a halin yanzu doka ce ta fara aiki a kai. Ba wai kullewa ba ce kaɗai abin dibawa ba, a'a, idan har aka riga aka kulle ma motarka, to akwai lada da za ka biya kafin a cire maka wannan makullin. Kimanin kuɗaɗe shika 75 su ne aka shimfiɗa akan kowace irin mota idan har aka riga aka kulle ta da wannan kwaɗon wanda ake kullewa, wato wanda ake kulle tayar mota a wannan yanayi. Kuma wasu 'yan Nijar suna ganin cewa wannan kuɗi dai ya yi tsada, sai dai kuma kamar yadda kuka sani al'ummar mu ta Nijar, inda zai kasance a sanya wasu kuɗi wanda ba su taka kara sun karya ba, to wanda suka riga suka mallaki kuɗaɗe za su gani kan cewa su gari su taka dokar su je su biya wannan kuɗin akan su yi ladabi ga dokokin da aka shimfiɗa domin zamantakewar 'yan ƙasa. To amma da ke shugabannin na Nijar ko shi gwamnan Yamai ya san irin yadda 'yan Yamai suke rayuwarsu, kuma ya san abin da ya dacewa da su. Ya san abin da zai tilasta musu su yi umarni da biyayya ga dokokin da aka shimfiɗa a bakin, wato wajen tafiyar da ayyuka akan abubuwan da suka shafi dokokin hanya. Wannan ya sanya gwamnan ya ƙaƙaba wannan doka da kuma tarin kuɗi tsukugu wanda mutum zai ga abubuwa ne wanda zai mashi matuƙar wahala akan ya biya kuɗi kafin a cire mashi wannan abu. Sai dai kuma kasantuwar dokar an daɗe da bayyana ta, sai dai kuma a jiya ne ta fara aiki, wannan ba wani laifi ba ne ba, ko kuma za a iya cewa ba wani abu ba ne ba wanda aka yi ma mutane ba zata bare su ce an shammace su. Idan ba ku mance ba, 'yan kwanakin baya shugaban ko gwamnan na Yamai ya bayyana yadda za a ɗauki wannan doka a wasu jawabai da ya yi kamar haka. Ba za mu saurara ma kowa ba, duk wani wanda ya taka doka ya ajiye mota a wasu wurare, wuraren da doka ta lissaho kan cewa ba mu yarda a ajiye motoci a kai ba. Ko da ko ƙofar gidan mutum ne, to ba zai yiwu mutum ya ajiye mota yadda yake so ba. Amma a cikin dokokin ya bayyana cewa mutum dan da ƴar ƙaramin motar shi zai iya ajiyewa bakin gidan shi, amma bakin gidan nashi ma ba wai ya zo ya yanda zai rihe ma mutane hanya ba. Domin hanya gidan kowa ce. Kuma dole ne mutum ya ladabi da biyayya yanda zai kare dokoki da kuma zirga-zirga al'umma. Wanda hakan yana kawo matsaltsalu da dama daga cunkoson tituna da kuma lalata tituna da ma kawo su haɗare-haɗare a cikin gari. Wannan su ne makasudai wanda wato wanda jagoran na birnin Yamai ko gwamnan na Yamai ya bayyana a lokacin da yake karanto dalilin da ya sanya aka ɗauki wannan dokar. Sai dai kuma al'umma cikin gari, musamman ma masu zirga-zirga a cikin garin, suna gani cewa wannan doka ta yi musu tsauri. Amma akwai hanyoyin da ake bi domin a sauƙaƙa su. Domin dokar bata bayar da dama a ce wai a kowane lokaci ba ne za a iya kulle maka mota ba, a'a. Sai dai idan ka ajiye mota a tsakiyar titi ko kuma ka rufe wani, wato wani daga cikin kaso na titi. Baya da haka kuma dokar ta bayyana cewa musamman ma masu shigowa cikin gari da manyan motoci, su kuma wannan dokar irin ladabtarwar da doka za ta yi musu wato abu ne wanda ya bambanta da na ƙananan motoci ma. Domin su suna daga cikin wanda suke kawo matsantsalo fiye da ƙananan motoci, kuma haka zalika an ja kunnen su ba so ɗaya ba so biyu ba, sai dai taurin kunne da yake akwai a gare su ya sanya suka yi biris da can kunnen da hukumomin ƙasar suka yi musu. Amma dai a halin yanzu ya zama dole kowa ya bi doka, idan kuma ba haka ba zai gamu da hushin hukuma.
Ita dai hukuma biyayya ga ita wajibi ne, duk wanda kaga yana taka dokoki, yana abin da ya ga dama a cikin ƙasa. To bayan ƙarfin hukuma bai kawai hukuma ta ɗaga mai ƙafa ne. Amma duk lokacin da ta juyo kan shi ba zai ji da daɗi ba, kamar yadda kuke gani wannan masu manyan motoci lokacin da wato masu manyan motoci na alfarma lokacin da suke ga su sun tara kuɗaɗe ko suna da wai wato suna da wani matsayi a wajen manya. Amma hakan bai musu wani amfani ko rana ba. Kun ga yadda aka ƙaƙaba musu, wato yadda aka ƙaƙaba ma motocin su kiloluwa, kuma dole ne sai sun biya wannan tarin kuɗin kafin a huda musu. A taƙaice dai doka ta fara aiki. Baya da haka muna jan kunne ga al'ummarmu, musamman ma wanda suke zaune a birane ko kuma birnin Yamai, akan su guji taka doka domin su zauna lafiya. Duk wato duk tsananin doka sai ka taka ta ne za ta yi aiki a kanka. Idan har ka kiyaye to za ka zauna lafiya. Kamar yadda Bahaushe yake mata take, wato doka a beki a zauna lafiya. Ko da kuwa jika nawa ce za a iya biya ko kuma za a biya idan an taka. Idan har baka taka ba, babu dalilin da zai sanya ka je ka biya ko da sisi. Wannan shine abin diba, ba wai tsada abin da za a kashe ba. To mutum ya kiyaye ba sai ya taka ba. Ai wannan shine abin da nake ga yafi dacewa. Akan a sanya ƙananun kuɗi kowa ya je ya taka, gara a sanya kuɗaɗe masu yawa wanda babu wanda zai je ya taka. Allah ya taimaka, Allah ya sanya wannan abin ya zama alkhairi gare gare.